Rashin tabbas da kuma fargabar abin da ka iya faruwa da rayuwarsu ba tare da gwamnati ba na ci gaba da hana 'yan siyasar jihar Kano bacci, musamman ma dai manyan jigajigan da ake ganin a halin yanzu kowannensu ya koma ga mai duka domin dai fatan dacewa da abin da yake buƙata. Wannan ba sabon abu ba ne a kowace siyasa, musamman ma dai ta jihohi a faɗin tarayyar ƙasar nan, inda 'yan adawa ke ruguntsumin komawa jam'iyyu masu mulki ba tare da wata kunya ba da zarar an kayar da su a akwatin zaɓe. Sai dai abin da ya bambanta Kano da sauran shine jam'iyyar NNPP mai mulki da jam'iyyar APC mai adawa na cikin fargabar samu ko rasa mulkin, yayin da kotun kolin ƙasar nan za ta fara zaman sauraron ƙarar da NNPP ta ɗaukaka dangane da hukuncin kotun ɗaukaka ƙara da ta yi. Bugu da ƙari, APC ta shafa kusan shekara 10 tana mulkin Kano tun daga lokacin da Rabi'u Musa Kwankwaso har zuwa shekaru 8 inda mutumin da ya gaje shi kuma tsohon amininsa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi kafin jam'iyyar NNPP ta doke ta a zaɓen da ya gabata. Saboda haka ne kowace jam'iyya ke ganin kanta a matsayin mai mulki har ya zuwa ranar da kotu za ta yanke hukunci. Bangarorin biyu dai za su san makomarsu ne nan gaba kaɗan a kotun daga ke sai Allah ya isa, bayan da hukuncin kotunan biyu suka soke nasarar da NNPP ta samu a watan Maris ɗin da ya gabata, a inda ta baiwa Nasir Gawuna nasara a matsayin zababben gwamnan Kano. An dai ga yadda 'yan siyasa suka fara rige-rige wajen gudanar da yanke-yanke da salloli domin dai neman nasara a shari'ar da kotun kolin za ta fara saurara, wadda har ya zuwa yanzu bata saka ranar yanke hukuncin ba, amma dai ana sa ran za ta zauna a watan Disamba. Kazalika 'yan siyasar jam'iyyar NNPP da na APC na jefa wa juna zargin baiwa kotuna cin hanci domin dai a murɗe hukuncin yadda zai dace da kowannensu, duk da cewa kowane ɓangare na musun haka. Babu abin da aka fi tattaunawa a kai a tsakanin al'ummomi daban-daban a kowace maciya a jihar Kano idan ka shiga illa abin da ya shafi ɓangarorin biyu da yadda makomar kowane ɓangare ka iya kasancewa. Tun daga ranar 17 ga watan Nuwamba, a lokacin da kotun ɗaukaka ƙara ta jaddada nasarar Nasir Gawuna a hukuncin da ta yi, 'yan siyasa da dama mazauna Kano suka shiga cikin zaƙuwa da zulumi na fargabar abin da ka iya faruwa. Hakan da ya sanya suka shiga gudanar da abubuwa daban-daban na neman nasara, kama daga yin azumi, sauke Alƙur'ani mai tsarki da kuma yanke-yanke. Kusan kwana 3 kenan a jere magoya bayan jam'iyyar NNPP, waɗanda aka fi sani da 'yan Kwankwasiya, ke gudanar da zanga-zangar nuna ɓacin ransu ga shari'o'in biyu da suka gabata. Ko da ran 20 ga watan Satumba ne ma kotun sauraron ƙorafe-ƙorafen zaɓe da ke nan Kano ta ayyana cewa Gawuna shine ya lashe zaɓen. Wata ɗaya bayan haka kuma kotun ɗaukaka ƙara ta jaddada wancan hukunci. Masu zanga-zangar dai na cewa 'yancinmu ne, duk da cewa jagororinmu sun hana mu, kuma yin zanga-zangar ba shi ke nuna cewa mun bijirewa maganganunsu ba ne. A cewar wata mata mai suna Fatima 'yar baiwa da ta wallafa haka. Dandazon 'yan Kwankwasiyar dai maza da mata ne sanye da jajayen huluna da kuma jajayen mayafai suka gudanar da zanga-zangar a yankuna daban-daban, ciki kuwa har da yankin karamar hukumar Kumbotso a nan Kano. A gefe guda kuma wasu magoya bayan na gudanar da salloli da kuma addu'o'i da musamman domin dai rungumar abin da ke fatan Ubangiji ya zame musu mafita a shari'ar da suke tunkara. Gwamman magoya bayan Kwankwasiya ne dai suka taru a mazaɓar gwamna Abba Kabir Yusuf da ke unguwar Ɗiso Ciranci da ke nan Kano, a inda suka yi salloli da kuma karatun Alkur'ani mai girma. To sai dai a nasu ɓangaren 'yan jam'iyyar ta APC ba su gudanar da zanga-zanga ba, saɓanin abokan hamayyar tasu ta NNPP. Salloli kawai da addu'o'i aka gano su suna yi. A Lahadin da ta gabata ne dai magoya bayan Nasir Gawuna na jam'iyyar APC sun gudanar da addu'o'i daban-daban gami da saukar Alkur'ani mai girma a zawiyar Sheikh Hassan Gawuna. Hakanan kuma sun yanka dabbobi da zimmar Allah bai wa ɗan takarar tasu nasara a mazaɓar ta tsohon mataimakin gwamnan a ƙaramar hukumar ta Nasarawa har wa yau, mutumin da kotun ta ayyana da cewa shine ya lashe zaɓen. To sai dai wata sabuwa da akan ce wai inji 'yan caca, shugaban jam'iyyar APC na Kano Abdullahi Abbas ya bayyana cewa sun ba wa kwamishinan shari'a na jihar Kano awanni 48, wato dai barista Haruna Isa Dederi, da ya janye zargin cin hancin da ya ikirarin shugabannin APC na Kano sun bayar domin dai tankwar shari'ar ko kuma dai su kai shi kara kotu. Wata wasiƙa da Abdullahi Abbas ɗin ya rubuta ga Dederi aka kuma fitar da ita ga manema labarai ta bayyana cewa babban jami'in shari'ar kuma babban lauyan Gwamnatin Kano ya zargi shugaban APC da yunkurin tankwara shari'ar gwamnan ta Kano a kotun korafin zaɓen da ke Kano da kuma hukuncin kotun ɗaukaka ƙarar da ta kori nasarar ta Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar ta NNPP. Abbas ya ƙara da cewa kwamishinan shari'ar ya tozarta alƙalan kotun ɗaukaka ƙara da cewa bisa ga bayanan haka suka kuma samu an yi katsalandan daga masu iko. Tun bayan dai kalaman da ya yi, na samu kiraye-kirayen waya da saƙonnin waya masu yawan gaske daga 'yan uwa da abokan arziki har ma daga abokan aiki na a kalaman bakinsa, suna neman ƙarin bayani akan ko gaskiya ne jam'iyya ta yi katsalandan a wancan hukunci. Na kuma samu barazana iri-iri, ciki har da yunkurin kai hari gidana da ke Kano, duka dai a kalaman bakinsa. Da yake mai da martani daidai, ya shaida wa jaridar Daily Trust cewa bai ga wata wasiƙa daga shugaban na APC ba, yana mai cewa raɗe-raɗi ne kawai. Shekaru da dama dai an san siyasar Kano da ɗaukan ɗumi, musamman ma dai a irin wannan yanayi. Hakan ta sanya jihar Kano ta fice a fannin siyasa, ta yadda duk jam'iyyar da ke mulki ke tasiri a sha'anin siyasar arewacin ƙasar nan har ma dai da ƙasa baki ɗaya. Musamman ma dai a wannan sa'i da ake ganin sabuwar jam'iyyar ta NNPP ta lashe kujerar gwamnan na Kano, kujerar da ake ganin ke da ƙarfin faɗa aji da kuma tasarrufi da yanayin siyasar a faɗin tarayyar ƙasa ma baki ɗaya. APC dai tana ganin bai kamata a ƙwace mata mulki daga hannunta ba bayan shekaru 8 ɗin da ta yi tana mulki, sannan kuma ita ce babbar jam'iyya a yankin arewa maso yamma. A cewar Kabiru Sufi, mai sharhi akan al'amuran siyasa, yana ganin cewa ƙarin dalilan kenan da ya zafafa ɓangaren NNPP tana ganin tana da ɗan takara na shugaban ƙasa, wanda kuma a wannan yanayin suke ganin cewa kowanne ya fito da iya ƙarfinsa ne domin dai ganin cewa an tabbatar masa da nasararsa. Wasu dai yana ganin ba abin da ya kamata suke yi ba da za su koma ƙoƙarin yin nasara a kotu. A madadin haka, kamata ya dai a ce an kalli jihar Kano da kuma neman mafita har ma dai da makomar abin da ka iya haifarwa da al'ummar Kano ɗa mai idanu. Ya zuwa yanzu dai kallo ya koma sama wai da shahu ya ɗauki giwa, musamman ma dai abin da ka iya faruwa a ita kotun ta koli, wanda a gargajiyance akan kiranta da kotun Allah ya isa.